Zara kashi na 14. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Zara kashi na 10 mun tsaya ne a inda Ahmad ya dawo yayin da yake gaya mawa Zara cewa yana cikin tsananin buƙatanta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Sigar da ya isar mata da saƙon ya yi mugun kashe mata jiki. Fahimtar hakan da ya yi ya sa shi matse ta gam, bugun zuciyoyinsu ya haɗe. A haka ya ja ta zuwa bedroom ɗinsa. Ya sha mamakin irin juriyar da ta nuna, duk da ta yi masa kuka sosai, amma ta nuna bajinta wurin ba shi haɗin kai 100%. Da yammacin ranar yana zaune a falo, kallo yake amma hankalinsa yana kan hanyar room ɗinta. So yake ga fitowarta don tun da ya taimaka mata ta yi wanka ta shige room nata ta kulle. Yayi yayi ta buɗe amma ta ƙi. Gashi ta bar key a jikin ƙofar, ba halin da zai buɗe da spare key da ke gare shi. Shafar sumar kansa ya yi cike da damuwar son jin halin da take ciki. "Zara zuma ce, ga zaƙi ga harbi," ya furta a hankali. Motsin takunta ya jiyo, ya ko gyara zama tare da tsirawa koridon da za ta fito idanu. Sanye take cikin gown pink da ratsin black. Take ta fito ta yi mata kyau sosai, masha Allah. Fuskanta ya sha makeup, perfume kuwa ko a garin su ƙaumi albarka. In short dai ta yi mugun kyau na gaban kwatance. Ganin kallon da yake binta da shi ya sa mulkin ya motsa. Ta coge ta ƙi ƙarasowa tare da zube masa idanunta masu yalwar girma kamar nasa. Takowa ya soma yi zuwa gare ta cike da ƙasaita. Cije lips nata ta yi cike da mugunta don sosai taƙamar da ya nuna mata ya sosa mata rai. Maimakon ya rugo tarbarta kamar yadda ta hasko hakan zai iya faruwa a cikin idanunsa, a'a, sai wani fake da nuna mata mulki. Sai da ta bari ya buɗe hannayensa da ƙarfinsa ya kawo mata runguma, da hanzari ta zille gefe, dama kusa da bango yake, ya tafi ya haɗe da bango ƙum. Goshinsa ya bugu sosai don sai da ya saki ƙara mai sauti. Dariya ta ƙyalƙyale masa da shi har da tafi. Kallonta ya yi dafe da gurin, ta kanne masa ido ɗaya. Tana mai furta, "Sorry dear." Murmushi ya sakar mata, murguɗa masa baki ta yi. Ta nufi dining area tana mai juya masa baya. Ɗakinsa ya shige ba tare da ya ce da ita komai ba. Bai jima ba ya fito hannunsa ɓoye a baya. Zama ya yi kan kujeran da ke kallonta. Yi ta yi kamar bata gansa ba. Sai da ya bata da ta ci abinci har ta ƙoshi. Sai da ta zuba juice za ta sha ya sunkuya tare da zura wayar da ya ɗauko a ɗakinsa a tsakanin ƙafafunta. Duk bata lura ba. Ita tunaninta wani abin zai ɗauko. Sai da ya tabbatar da codeware ɗin ta shiga har kusa da laps ɗinta sannan ya girgiza da ƙarfi. Ihu ta ƙwalla tare da jifa da cup ɗin hannunta ya fashe. Tari ya sarƙe ta, idanunta suka firfito waje. Ta ba shi tsoro yanayin da ya ga ta shiga. A sukwane ya janyo ta jikinsa ya rungume. "Afuwan haske na, ban san haka kike da tsoro ba. Just codeware ne fa. Duk kika bi kika wani ruɗe haka." Sauke numfashi ta yi mai ƙarfi. "Wallahi yaya Hero, na tabbata da a ce ina da ciki to da tabbas yau ya fice. Ka ji yadda na tsorata kuwa? Please kada ka ƙara min irin haka, wataran zan iya sume maka." Ranƙwashin ta yi a saman ka. "Matsoraciya kawai." "Eh ɗin, na ji dai. An ce ai mai tsoro shi ke kai labari. Na ga dai ranar da bakinki zai mutu, sweetie." Kama bakin ta yi, "Ranar labour man." Zare idanu ya yi, "Okay, abin da kike muradi kenan dama? To tashi mu je na baki ajiyar da ke kai mata labour room ɗin, ko tsiwar taki za ta tsaya." Zillewa ta yi da hanzari ta kwasa a guje tana dariya. Bayan ta ya bi shi ma cikin dariya yana cewa, "I will catch you." Ahmad ya kammala shirin baccinsa ya fito zuwa Zara's room. Yana tura ƙofar ta buɗe. Murmushi ya saki ya furta, "Yarinya ta soma sanin ni'imar aure." Shigowa ya yi ya hango ta ɗaure da guntun towel zaune a bakin gado ta soke kanta a cikin laps nata. Tsotse lip nasa ya yi. "She's ready," ya furta cikin ɗoki. A gabanta ya ja tunga. Kallonta yake yi kamar yau ya soma ganinta. Shafin mayanta ya yi ta ɗago da kumburarrun idanunta. Jijiyoyin kanta sun fito raɗa-raɗa. Ja da baya ya yi, "Ya salam! What's wrong?" Maimakon amsa sai ta kuma saka masa kuka. Janyo ta yi suka zauna ƙasan rug. Ya manna ta da ƙirjinsa. "Shut up. Stop crying, sweetheart. Tell me what happened." "Cikina da marata kamar za su cire. Na sha small rubber coke ko wai blood ɗin zai zubo na sami relief, amma bai da alamar zuwa har yanzu. Please help me ya zubo na huta da azaban nan."
Share mata hawayen da ke zubowa ya yi. Ayya, sorry, zai bari yanzu in Allah ya so. Hannunsa ya tura zuwa ƙasan maranta ya matsa kaɗan, ta zabura. Sorry dear. Lamo ta yi tana sauraron yadda yake aikin shafa mata ƙasan maran a hankali. Ɗago ta yi ya kafe ta da idanu, ta yi hanzarin lumshe nata. Kin san me? A'a, ta amsa ƙasa-ƙasa. Ina ga kamar ba period ɗin bane fa zai zo. Like how? Idanunta ta kulle. Yawwa, bari na nuna miki abin a zahirance kawai. Ah, yayar Hero, na gane, bashi kawai. Na ma ji sauƙi don ya soma lafa min fiye da yadda na ji sa ɗazun. Dariya ya saki, my star matsoraciya, kuma ga ki da jarumta. Ina ganin gaba sai kin ƙure min gudu in ban dage ba. Dukan wasa ta kai masa a ƙirji, ya dafe wurin. Osh, sai na rama. Ya janye towel ɗin, ta fasa ihu tare da zamewa ƙasa. Binta yayi ta ci kwikwiye shi. Don Allah yaya H, ka bari haka. Kaga bana da lafiya, ka jira har na warke. Towel ɗin ya rufa mata ya ja hancinta. See you. Kin ɗau alƙawari? Yeah, I promise you. Ok, tashi ki sha magani don yau ba yin allura tunda na ga da sauƙi abin. Ai bai min kamar azabar kullum ba. Amma kafin ka shigo wallahi ca nake mutuwa zan yi yadda na ji azaban ciwon har cikin ƙwaƙwalwa na. Ya ga mahaɗinsa ne ya zo, shi ya sa ya lafa kan dole, yana mai kanne mata ido ɗaya tare da ɗage gira. Yaya Hero, yanzu duk na lalace da rashin kunya kam. Ficewa ya cikin dariya ba tare da ya amsa ta ba. Bai jima ba ya dawo ɗauke da magani da ruwa. Sai da ta shanye sannan ya ɗaga ta cak zuwa bed ya zaunar da ita. Nightwear ya ɗauko mata mai ɗan tsayi wanda ya wuce gwiwoyinta amma ba ta da hannu. Ta zauna mata ɗas a ƙirji. Ya kashe full light ya kunna mara haske. Sai da suka yi addu'a suka shafe jikinsu da shi sannan ya soma yi mata hira a hankali irin na ma'abota begen juna. A haka bacci ya kwashe su. Washe gari suna zaune saman dining, breakfast suke yi. Zara ta ce, "Ya Hero, me haɗin ka da wannan yarinyar ne wai?" Wacce ba? Me kama da birin wasan nan mana, wacce ta rungume ka ranar da muka je hospital. Kallon fuskanta yayi ya ga yadda ta haɗe fuska, sai ya soma murmushi ba tare da ya amsa ta ba, ya ci gaba da yin break ɗinsa. Cike da takaicin share tan da ya yi, ta ture plate ɗin Irish gefe, ta tashi fu ta haye cushion ta kwanta, fuskanta na kallon ceiling. Yar dariya ya saki, Zara sarkin kishi. Ko da ya kammala bai bi ta kanta ba ya wuce room nasa, ya shirya ya fito riƙe da briefcase ɗinsa. Ya sunkuya ya bata peck a cheek ɗinta, ya miƙe yana kallon cikin idanunta. Sweetheart, na tafi neman na abinci, a yi min addu'a. A daƙile ta furta, a dawo lafiya. Idanu ya kuma zuba mata, ta bashi hararen gefen ido, sai kuma ta miƙe da sauri ta nufi bedroom. Bayan ta ya bi da sauri shi ma, tana shiga yana shigowa. Fisgo ta yayi ya matse ta, ta saki ‘yar ƙara, ya sake matse ta gam. Dan Allah yaya ka bari, da zafi fa. Bakinta ya laluba ya soma kissing nashi. Sai da ta ga abin nasa ba na ƙara ba ne don har suna neman faɗuwa sannan ta tura sa da ƙarfi ya yi baya kamar zai faɗi. Ta yi hanzarin kamo hannunsa ta riƙe sa gam. A tare suka yi ta sauke numfashi. Zara, don Allah ki daina yi min fushi akan abin da bai kai ya kawo ba. Rahila dai ba wata abar a zo a gani ba ce a rayuwarmu da za ta dagula mana lissafi har ki riƙa yin fushi da ni. Na ji, amma me haɗinka da ita nake son sani da har ta rungume ka ba ko shakkan idanun jama'a da ke kai kawo a gurin. Practical ta zo ta yi a hospital ɗinmu kuma office ɗina aka turo ta. Shi ne ta nuna tana so na, ni kuma na sanar da ita ina da matar da zan aura, amma ta ƙi ta haƙura. Ta yi ta haukarta, na ba wa banza ajiyarta har zuwa lokacin da ta gama practical ɗin ta bar asibitin. Wallahi tun da ta bar asibitin ban sake sanya ta a idanuna ba sai ranar da kika ganta. Kuma lokacin shekarunta 4 kenan rabanta da hospital namu. Hope you understand. Wataƙil ba? Me nufin ki, Zara? Nothing. Amma yaya, wani irin sake mata fuska ka yi da har ya bata damar rungumar ka ba tare da shakkan komai ba? Enough! Ya daka mata tsawa. Kuka ta fashe masa da shi mai sauti. Na tsane ta wallahi, kuma duk ranar da na kuma ganin ta a jikinka I will teach her a lesson, I swear. Sai dai ka yi min duk abin da ka so daga baya. Dafa shoulder ɗinta ya yi, ta buge masa hannu. Trust me sweetheart, please. Wallahi ban taɓa aikata asha ba. Haka kuma bana fatan in aikata shi har abada. Rahila shu'uma ce, ta yi hakan ne don ɓata min suna.
Kuma tabbas na san ta hango ki tare da ni ne shi yasa ta aikata hakan don ranki ya ɓaci. Ta yi wa kanta ai, Allah sai ya saka min ɓacin ran da ta jefa ni a cikinsa, kuma wuta balbal taɓa jikinka da ta yi, banza bilita kawai. Amin, ya amsa cikin ƙunshe dariyarsa. Harara ta maka masa ta ja jikinta gefe. Am, ɗauko gelenki na raka ki ki yi wa su Hajja ne ko? Wani ihun daɗi ta ƙwalla ta cikume shi. Na gode sosai yaya. Ya isa haka, taho mu je, kin ga na makara, ga al'umma can suna jiran agaji na. Bai samu shiga ba, ya ce sai ya dawo zai gaisa da su don ya makara. Side ɗin Hajja ta soma yada zango. Tsohuwar ta yi murnar ganinta matuƙa. Sai yaba wa Ahmad take yi kan kula da uwar masu gida da ya yi. Ta yi tubarkalla, masha Allah. Ita dai iyakarta murmushi, kanta soke a ƙasa don zancen Hajja kunya yayi ta bata. Daga nan side ɗin ta iso Modibbo's Palace ta kwashi gaisuwa, shi ma sai albarka take ta sanya musu. Haka ta yi ta karaɗe both side ɗin gidan tana gaishe da iyayen nata. Su ma dai albarka suka yi ta sanya musu cikin farin cikin ganin yadda ta kwantar da hankalinta. A side ɗin small Aminta, wato Zainab, ta yada zango cike da gajiya. Hiran zumunci suka sha sosai abinsu, suna hiran Zainab ta yi ta ɗura wa Zara kayan harka masu inganci ba masu cutarwa ba, kuma ba musu ta yi ta amsa tana shanyewa, abin har ya ba wa Zainab mamaki, amma dai ta yi tsit da bakinta. Ahmad aiki ya kacame masa, ba shi ya samu kansa ba sai ƙarfe 4 na yamma. Sallah ya gabatar, sannan ya sha fruit da ya aika masinjansa ya siyo masa, ya kora da fresh milk. Wayarsa ya ɗauko ya yi dialing number Zara. Lokacin tana shan kunun alkama kiran ya shigo, picking ta yi. "My heartbeat, good evening," ya furta cikin annashuwa. "Alhamdulillah my sweetie, ya aiki, ya patient naka?" "All are fine." "That's good. Ya su Hajja? Da fatan ta karrama min ke da kyau." Dariya ta yi cikin jan hankali. Sai dai ka zo sai ka tambaye ta da bakinka ka ji. Shi ma dariyar ya saki a taƙaice. Hira suka sha abinsu na tsawon lokaci cike da nishaɗi. Knocking aka yi ya ba da izinin shigowa. Rahila ce ta shigo cikin banzan shiga. "My soul, bye. Zan zo miki da shi insha Allahu, don't worry." Dan ta ce ya sayo mata fruit za ta yi masa amfani da shi a super. Ya datse kiran tare da zubawa Rahila big eyes ɗinsa. Sai duk ta dabirce. "Rahila, ba kya jin magana ta ko? Ban ce kada na ƙara ganin ƙafafunki a ofis ɗina ba?" Nodding kanta ta yi. "Oya, get out of my office." Ko motsi ta ƙi, a fusace ya nufo ta, ta ko buɗe wani handkerchief da ta ɓoye a bayanta za ta yarfa mishi. Ya goce da hanzari ya sa ƙafarsa ya tokare ta, ta zube saman hannunta. Ta ƙwalla ihu, ya kai wa bakin bugu, take ya fasa mata gefen lips ɗin. Handkerchief ɗin da ya faɗi ya ɗauko, ya buɗe ya yarfa mata a fuskanta. A take ta kwanta flat kamar matacciya. Ya ja tsaki. Jan ta ya jefa cikin toilet ya kulle, ya zo ya soma haɗa materials nasa. Don hankalinsa ya yi gida duk kuwa da ayyukan da ke gabansa masu yawa, amma haka nan ya tsallake ya bar su ya nufi gida ransa duk a jagule. Sai mamakin abin da ya sa Rahila ta yi ƙoƙarin hura masa hodar Iblis yake yi. Har ya iso gida bai dawo good mood ɗinsa ba. Wanka ya gabatar, ko lotion bai samu shafawa ba, ya sanya vest da gajeren wando ya fito falo ya yi powering disc ɗin ƙira'ar Alƙur'ani cikin Suratul Ankabut. Lumshe idanunsa ya soma yi yana bin karatun. Sannu bisa hankali nauyin da zuciyarsa ta yi ya soma raguwa. Ni'ima yana ta wadatuwa a gare sa. A haka wani bacci mai daɗi ya sure shi ba tare da ya shirya ba. A razane ya farka lokacin duhu ya kawo jiki don ana ta kiraye-kirayen sallar Magrib a masjid. Wasu ma har an tada sallar. A gaggauce ya ɗaura alwala tare da zura jallabiya ya fice da hanzari don kwaɗayin samun jam'i. Zara ciwon ciki ya dawo ya hana ta sukuni tun misalin ƙarfe 4:30 take fama da shi har zuwa Magrib. Sai kuka take wa Zainab. Bayan Zainab ta idar da sallah ta ɗauko allura ta yi mata, wanda sai da ta kusa marinta sannan ta bari aka yi. Tana kwance a falo ta soma jin sauƙi, amma hayaniyar su Najiba duk ya ishe ta. Mamun ne ya dawo daga masallaci, ta yi masa sannu da zuwa cikin dauriya. Amsawa ya cike da zolaya ya ce, "A'a, adon mata, adon mata ce a nan kwance, ga mijinta can yana ta bulayin neman ki." Kau da fuskanta ta yi cikin jin kunya, sai kuma ta miƙe a hankali za ta fice.
Dawo ki jira sa ya zo ya tafi da ke, kin san ba lafiya ce ta wadace ki ba. Wasa nake miki, yana nan shigowa ya tafi da kayansa. Kunya maganar ta bata, don haka ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta. Dariya suka saka mata har da yaran wanda ba su fahimci komai a kai ba. Tana ganin sun shige bedroom ta miƙe cikin cije lips ta yi tafiyanta zuwa side ɗinta. Tana zama saman cushion yana shigowa, da sassarfa ya iso inda take. Ya kamo fuskanta ya haɗa da nashi. Hancinsa ya soma goga mata, ta limshe idanu. Wash Allah sweetheart, afuwan ban cika alkawari ba. Wallahi wani uzuri ne ya sha min kai. Ba komai yaya, komai ka gani sai Allah ya nufa ai. Thank you my heartbeat da kika fahimce ni. Murmushi ta sakar mishi. Anti Zainab ta sanar da ni ba kya da lafiya, ciwon cikin ya dawo sosai har sai da ta yi miki allura. Eh, ta amsa tana mai zamewa daga riƙon da ya yi mata. Kin sha zaƙi ne ko? Na manta ko na sha ko ban sha ba, I can't recall. Cheek nata ya ɗan mara kaɗan. Kin sha kenan dai. Ni fa bacci nake ji, gashi da alama surutunka ba zai banni na yi ba. Miƙewa yayi ya je ya kulle falo ɗin, ya dawo ya ɗauke ta cak zuwa bedroom ɗinsa. Bai dire ta ko ina ba sai cikin bathroom. Ruwa mai zafi ya haɗa mata, ya umarce ta da ta yi wanka, ya fice bayan ya kulle mata ƙofan. Ɗakinsa ya nufa, kayan bacci ya sanya ya dawo lokacin daidai ta fito, shi ya taimaka mata ta shirya. Ya kuma suranta zuwa room nasa. Ya Hero, me ke damunka na ganka wani iri? Maganar ta ya katse masa tunanin da yake yi. Dama baki yi bacci ba? Eh. Ok, to maza ki yi bacci don ni ma shi zan yi yanzu. Tana shirin sake magana ya ɗaura bakinsa a nata ya hana ta magana. Rahila kuwa bata dawo hayyacinta ba sai cikin dare. Tana fahimtar a inda take ta fasa ihu cike da takaicin wulaƙanci da Ahmad ya shuka mata. In ban koya ma dakta hankali ba, ba sunana Rahila ba lallai, ta furta cikin kuka. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya da kuma me za ta koya.